Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, da fatan kowa yana nan lafiya cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda na saba dai kullum ina kawo mana maganin ƙarin ni'ima da na breast da na hips da dai sauransu. Kuma ina kawo muku na ƙarin ƙarfin maza da dukkan dai wani abin dai da ya shafi ɓangarori guda biyu. To yau ma dai kamar kullum, abubuwan da ya kamata mu mata mu rinƙa amfani da su, mu dinga ci domin ƙaruwar ni'ima a jikinmu da jin daɗin mazajenmu. Ana so mace ta dinga cin ɗaya ko biyu daga cikin waɗannan abubuwan kullum a rana. Cikinsu akwai masu sauƙin kuɗi waɗanda duk rashin kuɗinka ko wani abin nan za ka iya siyan shi, ko kuma ko da a ce mijinka mai ƙaramin ƙarfi ne za ka iya siyan su ba tsada gare su ba. To kamar dai kullum nake gaya muku yadda za ku haɗa wasu magunguna dai da sauransu. To sai na duba na ga ya kamata kuma a ce na faffaɗi abubuwan da mata za mu rinƙa ci. Misali, wata ba ta da ƙarfin da za ta zauna tana haɗe-haɗen nan, wani bai da halin da zai zauna yana siyowa, ko kuma wani bai san inda zai je ya samu wa'innan haɗe-haɗen da yake so ya abin nan ba. Ko to shi ne sai na ga ya dace a ce na faɗa muku ko da irin ƙananu ƙananun abu ne masu sauƙin kuɗi wanda za ka iya siya ka ci. Muddin ka dage kana cin su ko ba kullum ba ko ba abu ɗaya ba, yau ka ci wannan, gobe ka ci wannan. To in dai har kana ci, to insha Allahu za ka zauna da dawwammamiyar ni'ima a jikinka. Ba ma ni'ima ba, hatta fatar jikinka sai ta canza. Saboda me? Cin su yana ƙara lafiya kuma sannan yana zaunar da ni'ima a jikin mace sosai da sosai. Yana da kyau mu mata ko ba za ki sha wani maganin ƙarin ni'ima ba, to yana da kyau ki rinƙa amfani da wa'innan abubuwan da zan faɗa kamar haka. Na farko dai, ana so ki rinƙa cin kamar irin su kankana, ayaba, gwanda, lemu, gwaba, tumatir, rake, kwakwa, dafaffiyar gyaɗa, zuma, nono, madarar shanu, gurji, dabino, cikui, zogale, ruman, inibi, tufa, sai kuma zaitun. Misali, yau idan kin samu jiƙaƙƙiyar ayarki kin ci, gobe ki samu rake ki sha, jibi ki sami tumatirinki manya-manya, ki samu ki yayyanka su ki zauna ki ɗan barbaɗa gishiri in kina so ki ci. Idan ma ba za ki iya barbaɗa gishiri ba, ki ɗan matsa ruwan shi ki zauna ki sha. In kuma za ki iya ki ɗan markaɗa shi ki zauna dai haka kina ɗan ɗiba a hankali kina sha har ki samu ki shanye shi da dai sauransu. Kankana ko nono, ki dinga cin abu kala biyu a cikinsu, to wallahi ina tabbatar miki insha Allahu ni'ima za ta dawwama a cikin jikinki, ba za ta rinƙa ɗauke miki ba. Hatta fatar jikinki ma za ta murje ta goge ta yi kyau. So da dama fa idan kika samu kwanciyar hankali, ki kwantar da hankalinki 'yar uwa. In kika samu kwanciyar hankali kina cin waɗannan abubuwan da nake gaya miki, to insha Allahu hatta fatarki sai kin ga canji a tattare da ita. Domin ita ni'ima tana zama ne a gurin da yake da kwanciyar hankali, to tana zama a nan gurin. Amma muddin ba kya kwantar da hankalinki, to ko kin sha maganin ko kin ci abin ba zai miki amfani ba. Domin damuwa tana ɗauke ni'ima, tana ɗauke sha'awa. Mafi aksari ku kwatanta duk wacce ta shiga damuwa za ta ga ba ta jin sha'awa bare kuma har ma ta samu ni'ima a tattare da ita. To muddin kina so ki samu dawwammamiyar ni'ima a jikinki, dole ki kwantar da hankalinki, ki daina saka damuwa. Sannan kuma ki rinƙa samun ko da ba ki yi haɗi mai yawa ba, waɗannan abubuwan da na lissafo miki, ki rinƙa cin ko da guda ɗaya daga cikinsu. Misali, raken naira 20 ta ishe ki, ki samu ki sha idan yau kin sha. 'Yar ayarki jiƙaƙƙiyar nan da ake ƙullawa, za ki iya samu ki ɗan siya ki ci. Gyaɗan nan dafaffiya, yau in kin ci wannan, gobe ki ci wannan, in lemu ne, yau kin sha wannan. Haka haka da duk wannan abubuwan da na lissafo. In ba ki da ƙarfin siyan mai kuɗi da yawa, ki sai ma guda ɗaya daga cikinsu. To insha Allahu idan kina cin waɗannan abubuwan a ciki, to ni'ima za ta dawwama a cikinki. Kamar ruwan kwakwa, ruwan zamzam, ruwan kankana, ruwan tumatir, ruwan ruman, ruwan ayaba, ruwan gwaba, ruwan dabino, ruwan rake, ruwan inibi, ruwan ƙwai. Hatta wannan ƙwai da kuka sani za ki iya samun shi 'yar uwa ki kaɗa shi. Ki kaɗa shi sai ya tsinke, ki samu Lipton ki saka shi a cikin ruwan zafi.
Ki matse wannan Lipton ɗin a cikin ƙwan nan ki karkaɗa, 'yar uwa, ki sha. Yana saukar da ni'ima sosai da sosai a jikin 'ya mace. Kuma muddin in dai har kina so ni'ima ta dawwama a jikinki, ba za ki rinƙa bushewa ba, to yana da kyau ki rinƙa cin waɗannan abubuwan ɗaya daga cikinsu. Idan ma ba ki da ƙarfi, misali ruwan zogale, ana sayar da ruwan zogale. Ki siya ruwan zogalenki, ki zauna ki samu zuma ki zuba a ciki, ki karkaɗa, 'yar uwa, ki sha. Za ki ji mamakin abin da za ki ji a tattare da jikinki. Ruwan kwakwan nan ma, misali ba ki da sararin su haɗa kayayyaki mai yawa, ki siya kwakwar ki ƙwallo ɗaya, ki tsiyaye ruwanta a kofi, ki samu dabinonki kamar misalin gwangwani ɗaya. Ki zauna ki shanye wannan ruwan kwakwar kina daga zaune. Ki samu kwakwan nan da dabino kina ci, kina ci, kina ci. Ki zauna ki kwashe kamar minti 10. Kafin ki tashi daga gurin, 'yar uwa, za ki ji alamar ni'ima ta fara saukan miki a jikinki. To ko kamar irin wa'innan ma za ki iya amfani da su. Misali abu mai sauƙi, za ki iya samun ma lemu, ki matse ruwan lemunki, ki samu madara ki zuba a ciki, ki sha kayanki. 'Yar uwa, za ki sha mamaki. Za ki sha mamaki sosai. Kankana misali, ba ni yau ban ni da kuɗin da zan samu in sai abu mai yawa bare in ci, ki samu kankanarki. 'Yar uwa, ki yi blending ɗinta, ki tace, ki shanye kayanki. Idan kina sarari ki zuba mata madara, ki sha kayanki. In ba ki da sarari ma za ki iya shan ta ma haka. Buƙata dai ana so dai a cikin dai wa'innan kayayyakin dai ki samu ko guda ɗaya ki rinƙa ci a rana. In sha Allahu ni'ima za ta dawwama a jikinki. Sannan abu na gaba, shi kan shi akwai wani haɗi da mata suke yi. Muddin in kika jimri yin shi, in sha Allahu shi ma ni'ima sosai za ta dawwama a jikinki. Za ki sami kankanarki mai yashi. Kun san a cikin kankana akwai tana ganta kamar tana da yashi yashi a cikinta. Idan kika ɗan buɗe samanta haka, sai ki ɗan fafara cikinta kaɗan, ki ɗan samu cokali ki ɗan ƙwaƙwala cikinta. To me kenan za a yi nan gaba? Idan kika ƙwaƙwala wannan cikin kankanar, ba duka ba fa, sai ki sami dabinonki ki tuttusa a ciki. In kika cire mishi ƙwallo amma, bacin kin cire mishi ƙwallo, kin ɗan jiƙa shi da ɗan ruwan ɗumi ya ɗan jiƙu, sai ki saka a cikin kankanan. Ko da ƙwaya 5 ne, 'yar uwa. Sai ki samu zuma ko da cokali 2, ita ma ki zuba a ciki. Sai ki samu madara ko da gwangwani ɗaya, ita ma ki juye a ciki, 'yar uwa. Sai ki samu ɗan murfin da kika ɗan buɗe ɗin nan ki rufe ta, ki bar ta ta kwana a haka. Idan ta kwana, washe gari ki buɗe ta, 'yar uwa, ki zauna ki cinye duka wannan abin da kika zuba a ciki, ki zauna ki cinye ta tas. Ki samu kamar minti 10 a zaune. 'Yar uwa, za ki ba da labari, sai kin ba wata ƙawar taki ma labari. In kuma kin sani, yau na tuna miki. Idan kuma ba kya yi, yau ki fara. In sha Allahu za a sami zaman lafiya a gurin maigida da ke kanki uwar gida, kuma sannan za ki ji daɗin jikinki. 'Yar uwa, muddin kina gyara jikinki, muddin kina kula da dukkan wani nau'o'i na dangantakar ƙamshi, abin da zai saka ƙamshin jikinki da kuma gyara dukkan wani abubuwa da ya danganci na zamantakewan aure da ƙarin ni'ima. Wallahi ke da kanki za ki jikin naki saka yau, 'yar uwa. Da kanki za ki ji jikinki ya miki saka yau. To dai a nan dai zan tsaya. Kamar dai duk abin da na faɗa muku dai irin su madaran shanun nan, ita kanta madarar shanu tana da amfani. Yana da kyau mu riƙa yawaita shan ma madarar shanu. Madaran shanu yana da matuƙar amfani a jiki. Domin akwai wata itaciya, wani ganye da su dabbobin suke ci, mu ba za mu iya cin su ba. Akwai wani ganye da yake da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam, to mu ba ma cin ganyen, ba za mu iya ci ba. Amma ita dabbar tana ci. Idan ta ci kika sha nononta, to wannan madarar za ta yi miki amfani sosai a jikinki. Yawan shan madaran nan ma yana da amfani. Kuma sannan yawan shan madara yana buɗe ƙwaƙwalwa, yana sa kaifin basira. Ko yaronki ne yana makarantar hadda, samu madaran shanu mai kyau wanda ba a yi gauraya ba, ki rinƙa ba shi yana sha. In sha Allahu ƙwaƙwalwan shi za ta buɗe. Ke kanki 'yar uwa, ki samu madaran shanu mai kyau, me ake ce mashi kindirmo, irin mai kaurin nan. Ki zauna Ki same shi mai kaurin fa amma nake nufi. Ki zauna ki shafa a fuskanki da jikinki gabaki ɗaya. Ki ɗauki wani lokaci a jikinki. Ki je ki yi wanka ki wanke jikinki, za ki jikinki har wani santsi yake yi saboda amfanin shi a jikinmu. Ba tare da ɓata lokaci ba zan tsaya daga nan sai in Allah ya kai mu gobe a shirinmu na gaba. Idan wannan ne farkon zuwanka channel ɗin nan, ku danna min subscribe, ku danna min alamar ƙararrawar sanarwa ta yanda za a rinƙa sanar da ku da zarar na ɗora. Kuma ku rinƙa sharing group group domin wasu 'yan uwa su ma su ƙaru da abin da nake koyarwa. Na gode.